Shekarar musulunci ta Almuharram ta hijira 1447 shine a zamanin kafin zuwan musulunci, Laraba sun saba in za su, wato in za su kalanda, suka bi kalanda da events ne, kamar abubuwan da suka faru a rayuwa muhimmai da ba za a manta ba, kuma a ce yaƙi, shekarar yaƙi kaza, shekarar yunwa kaza, shekarar da aka yi kaza. So da musulunci ya zo a nan sallallahu alaihi har aka yi hijira aka yi Madina, ba ajiye kalanda ba, amma watanni suna nan 15 da Alƙur'ani ya ce inna iddatash shuhuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitabillah, amma ba ayyana wace shekara ne da me za a riƙa lissafi ba. Amma an san watanni sukan fara da Muharram su ƙare da Zulhijja tun a jahiliya.
15 ne ko?
12, isna ashara shahran fi kitabillah, wata 12. Alƙur'ani zai tabbatar ce haka suke har a wurin Allah. To sai a hakan suke, sai ana haka, ana cikin haka, sai ya zama Abubakar bai daɗe shekara 2 da wata 3 kuma. To daidai wurin daga can kuma tana iyaka da Turkiya wajen ƙasashen Turai, babbar daula ce. To in gwamna ya turo wasiƙa sai ce watan Sha'aban, sai Umaru ya duba wace Sha'aban, Sha'aban ta bara ko ta bare ko ma ta baɗi, ya za mu yi mu gane tunda ba ce shekara ta kaza ba da abu kaza ya faru. Dole wannan ya zama ya yi prompting in mu cewa mu tsaya mu ajiye lokacin tarihi, mu ɗauki wani major event na musulunci mu mai da shi shine tarihi, shine lissafi, ko kafin hijira da kwana kaza, ko bayan hijira da kwana kaza, ko bayan kaza, ko ma dai wani nan necessarily hijira, dan hijira was not proposed da farko farko da aka zo magana. An kawo proposals da dama, aka ce aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muhimmanci, shine turning point na wannan al'umma, lokacin ne Annabi ya zo duniya. Sai aka ce to amma da aka haife shi ai duniya ba ta san ma lokacin abin, duniya ba ta san irin baiwar da Allah ya mata a lokacin ba har sai da Allah ya kushi. Da haka Musa shekaran aika. Wasu suka ce to ai shekaran aikan wahala aka yi ta sha a Makka, kuma wahalar nan da aka yi ta sha, dan haka ba a samu nasara ba sai da hijira ya zo Madina. Sai aka ce to a sa hijira. Tsakanin Sayyidina Usmanu da Sayyidina Ali sai suka daidaita akan maganar hijira, sai suka ba da shawara a ɗebo kwana 72 daga don hijira. Kaga Rabiul Awwal zai zama, dan Rabiul Awwal nan sallallahu alaihi wasallam Madina. Kaga an ce hijira, to Rabiul Awwal ne farkon shekara, sai aka ce a ɗauko kwanaki 72, Muharram da Safar da kwana 12.
Wato watanni 2 da ɗori.
Da ɗori, a shigo da su baya, sai ya zama in alhazai suka dawo hajji shekarar watan Zulhijja, Muharram sabon watan hijira kenan ta kama. To daga lokacin sai lissafi ya zauna a haka. Kamar yadda aka sani, irin waɗannan muhimman lamura wanda suke a addini, institutionalizing ɗinsu ya faru zamanin Umaru ne, waɗansu ma bayansa.
Sayyidina Umar.
Sai na Umaru, eh. Kaga har a lokacin fa da foreign currency ake amfani a musulunci, ba da kuɗin ƙasa ba, national currency. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rayu ya bar duniya da kuɗin ƙasan waje yake amfani da su, aka biya sadaki da su, aka bi sadaki da su, aka yi ciniki da su, aka yi gado.
Babu riyal a lokacin.
Ba kowace kuɗi, su foreign currency na dinare na sulallan gwal ne na Rome da sulallan azurfa na Paris, da su ake amfani. Ana zaune a kan kuɗin ƙasan waje har kula fa'ura shi so ƙare, har Umarun ma bai initiate wani abu ba, bai ma kula ba. Saboda me? Ba da matsala da amfani da foreign currency a lokacin. Gashi we were the largest economy in the world a lokacin, amma ba mu da national currency, muna amfani da foreign currency har Ali ya gama, Sayyidina Hassan ya wata 6, ya ba wa Muawiya shekara 20, Yazid dan Muawiya shekara 4 ya mutu, ɗansa Muawiya na biya kwana 40 ya mutu ya sauka, Marwanu dan Hakam ya hauye wata 9, matarsa ta kashe shi. Daga bayan ya mutu, ɗansa Abdulmalik ɗan Marwana, hijira ta shekara 75, sai sarkin Rom ya turo masa wasiƙa na threatening ɗin shi.
Yana masa barazana.
Yana masa barazana: na ga kullum ka zo a correspondences ɗinka, in za mu yi wasiƙa, kana rubutu kana kambaba annabinka. Wallahi ko ka daina ko ka ga abin da baka so a jikin currency ɗin mu. Ka san da currency ɗin kuke amfani. To a nan ne fa sai ya kira taron shawara da waziransa. Sai ɗaya daga cikinsu wanda Khalid ibn Yazid yake ce masa, ranka ya daɗe, in ka zo rubutu ka kambaba sunan Allah rubutunka, ka kambaba sunan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Yau ƙarfinmu a duniya ya kai a ce muna da national currency. Wannan batu daga yau a wuce shi, shine kai mana kuɗinmu na gwamnati na ƙasa. To da shawara ta karɓu, yanzu kuma akwai abin da muke kira wato juristic implication, wato abubuwan da su biyo ba na karatun fiqh. Wayannan kuɗaɗe fa da su Annabi biya sadaki.
Da su ya yanke abin nan, wato nisabi na zakka, dinari 20, dirhami 200. Wannan kuɗaɗe da su ya karɓi sadakin 'ya'yansa, da su yayi kaza yayi kaza. To duk wannan hukunce hukunce na musulunci, in mun canja kuɗi na mu saka mu bayan wannan kuɗi shi shari'a ta sani a lokacin da Qur'ani ya sauka, da wannan kuɗi aka yi amfani da su aka shar'anta mu, ya zamu yi da ranmu? Sai suka ce wannan mai sauƙi ne, abinda za a yi, a nemo makera sulallan, a ɗauko sulan Rome ɗin da Annabi ya amfani da shi alaihi salatu wasallam na ƙasan wajen, a auna nauyinsa na gwal da faɗi da komai, sai a yi gwargwadon girmansa da nauyi irin wanda Annabi ya kashe sallallahu alaihi. Amma wannan namu ne na musulunci, rubutunmu ne a jiki, hotuna da komai namu ne a jiki, ya zama shi kenan mun samu yanci daga wannan. Wannan na cikar zama na yi diverting ko?
Akramakallah, kamar menene alfanun riƙe waɗannan watanni shekara ta addinin musulunci, musamman a zukatan matasa?
Yawwa, to da farko kaga Alqur'ani cikin suratul Tauba ya faɗa, ka san suratul Tauba tana cikin akhirul Qur'ani nuzulan, ƙarshen abin da ya sauka Alqur'ani. Duk hukuncin da ya zo Tauba ya zo ƙarshe ƙarshe ne, ƙarshen Annabi ya kusa barin duniya. To a ciki ne ya tabbatar da wata 12 nan. Inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim. Cewa adadin shekaru, watanni a shekara, watanni 12 ne a cikin littafin Allah a rubuce tun ran da Allah ya sammai da kasai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa a hajjin ban kwana cewa ala inna zamana qad istadara ka hay'ati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Zamani ya zaga ya dawo, yau gashi muna Zulhijja, mun ƙara shekara, watanni guda 12 ne a shekara, guda huɗu an haramta su, mina arba'atu hurum, yadda Qur'ani ya faɗa. Guda hudun nan kuma su ne wato salasatun sudun wahidun fardun ko rajabul fard, cewa guda uku a jere suke, su ne da watan Zulhijja da Muharram, da watan Zulqada, Zulhijja da Muharram a jere, sai kuma watan Rajab. Shekara ta raba biyu kenan, an yi wata 6, kaga ya ƙawata a samu watan da za a je a yi umra a dawo. To sai shi ma watan an haramta yaƙi, an haramta kashe-kashe a watan, an haramta jinin juna, an haramta abubuwan da aka haramta. Ko da yaƙi ake lokacin sai a tsaya cak a daina yaƙi. To waɗannan su ne muhimmanci su. Muhimmanci su a musulunci shine sanin asalin mu, sanin identity.
Yanzu ana koyi da hakan kuwa, musamman abin da ya shafi yaƙi?
Koyi da wannan hurumin, gaskiyan magana shine abin da yake faruwa shine mun yi nisa da karatuttukanmu, mun yi nisa da littattafanmu. Tun ran da aka ci mu da yaƙi, aka canja mana karatu, aka canja mana komai, aka mana karatun sana'a. Ba laifi ba ne wannan karatu na boko, karatu ne na sana'a, amma manta wanda muka yi a baya shine ya zama babban laifi. Sai zan mun karatun sa mun tsira da abin da ya tsira ne na koyan tsarki da wankan janaba da sallah da zakka da azumi da hajji, shikenan. Sauran hukunce hukunce na mu'amala kamar wanda shafi kiyaye hurumi na watanni da sauransu, tun farko gwamnatocin ma gwamnatoci ne na dimokuraɗiyya, gwamnatoci ne waɗanda suka ce ba su ɗaura wa kansu wannan ba. Gwamnatocin ƙasashen musulmi da suka ɗaura kansu kira kansu na musuluncin ma ba duka suke lizimtan wannan watanni ba. So kuma kar ka ga kaman ƙasa a ce to ƙasa kaza ai an ga sun yaƙi da ƙasa kaza lokacin ana ci. A Alƙur'ani na da dokan cewa idan maƙiya suka kai muku hari, ko wata mai alfarman ne, kar ku jira, kar ku ce za ku haƙura ku jira wai wata mai alfarman har sai sun gama da ku, ba zai yi ba. Dole ku tare inda ba su girmama watanni ba kuma ba ku. Amma ku ya ku musulmi, kada ku yadda wata mai alfarma yana ciki kuma kuna cutan juna ko kuna wani abu.
Akramakallahu, daga bayanan da kai, idan muka kalle su baki ɗaya, kusan za mu nemi mu tambaye ka muhimmanci, kamar yadda ya tambaya ɗaya, muhimmancin shekarar musulunci ga rayuwar musulmi da kuma muhimmancin kowane wata na musulunci. Duk da dai ba mu da lokaci, za a
A taƙaice.
Masu sauraro, domin idan na lura kowane wata na musulunci akwai abin da musulmi aka so ya aka sa ran yayi. Kuma yanzu idan muka yi la'akari da halin da ƙasa take ciki, musamman ma matsalolin da mu a nan arewa muka fuskanta, domin a nan ne musulmi suka fi yawa, alal ba kawai na ce Najeriya ba, amma a nan ne musulmi. Me ya kamata musulmi ne ya kamata?
A wannan watanni masu alfarma, musamman yanzu muna cikin su, muna cikin Zulhijja, za mu shiga Muharram, yana daga ciki watanni ne na kamewa ga barin jinnan juna, ga barin taɓa mutuncin juna, ga barin ko da faɗa ce a dakatar da ita, ko ana cikin yaƙi ne a tsaya, ko ana cikin faɗa ne a daina, a girmama abin da Allah ya girmama na hurumi. Allah ya haramta waɗannan watanni kuma har yanzu ba su ɗaga daga huruminsu ba. Akwai haramci na watanni 12 duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su ranan babban sallah, wace rana ce yau? Suka yi shiru, suka ce har mun ɗauka zai canja ranar suna.
Sai ce ba yawmun nahri kenan mai suka ce eh. Ce to fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza fi shahrikum haza wa fi amikum haza. Kun ga daga yau ɗin nan da na faɗa yau, to da jininku da mutuncinku da dukiyanku ya haramta muku wa junanku daga inda na tsaya a nan yau ranar babban sallah. Kamar yadda yau ta haramta gare ku, watan nan ya haramta gare ku a wannan shekara, to daga yau har abada na haramta muku mutunci da jini da dukiyan juna, kar ku yadda ku taɓa. So wannan kenan yana zaman kansa. Sannan a watannin akwai kwanaki, kamar yanzu kwanakin da muka gama a baya na Zulhijja, kwanaki 10 na farko, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa kwanakin da Allah yake murna da ibadan bayi, ke ibada ya fi soyuwa ga Allah ga bayi kamar kwana 10 na Zulhijja da Allah ya rantse da su a cikin suratul Fajr, wal fajr wal layalin ashr, darare guda 10. Duk malaman tafsiri yawanci sun tafi kan cewa kwanakin Zulhijja na farko ne zuwa ranar babban sallah. Kaman kuma har yanzu cewa kalandar ita ta musulunci, mu a addinance da ita muke aiki, da ita muke lissafi. Yau idan aka ce mutum ya shekara 100 a kalandar Bature, to a kalandar musulunci za ka samu ya shekara 103. Kaga shekara 3. To kamata duk irin wannan kiyayewan ana kiyayewa. Sannan a lokacin da za a zo a rubuta takarda a asibiti, an haifi mutum 12 ƙarfe 1 na dare, ba a turanci kan gobe aka haife shi ba kenan, ko 12 da minti 1 ne, ai gobe ne a wajen Bature ko? To a musulunci kaga ba haka ba ne.
Ba a shiga wata ranar ba.
Ba a shiga ba.
Sai almuru ya.
Eh, a'a, sai alfijir ya keto, alfijir na gaskiya ya keto, sannan aka shiga gobe.
Haka ne.
Da haka a lokacin da takardar asibiti ta gwada an haife shi rana kaza, to kamata ya yi mu kuma ya zama muna ƙididdige a kwakwalwar mu rana fa kaza aka haife shi, saboda akwai implication na ran suna, akwai implication na date ɗin haihuwa takamamme da lokaci da abubuwa. So dole ne mu riƙa rarrabe waɗannan abubuwan, mu riƙa sanin su, saboda yanzu idan muka ce mun yi nisa da waɗannan, 'ya'yanmu sai sun fi mu nisa da shi, jikoki sai sun fi nisa, nan gaba sai an zo an tafi wani watanni musulunci bai ma san su ba kwata-kwata. To kaga ba ma sanin yawanci watanni sai Ramadana ya zo. Na muna godiya ma majalisar duban wata na mai alfarma sarkin musulmi. Da ana duban wata ne kawai da watan Ramadan, amma yanzu duk wata 12 akwai kwamiti da ke neman wata. Sarkin musulmi zai sanar a fito a nemi wata, ba sai Ramadana ba. Ya ce a fito a nemi jaririn wata, dan na ga sanarwansa, a fito a nemi jaririn wata na Muharram. Saboda me? Saboda ya zama mutane zama very conscious na addinin su, na sanin kwanakin su, na sanin date da komi da ya faru na tarihin musulunci. Za ka ga wasu events ne fa na musulunci ne zalla, amma wallahi a documentaries in an zo badawa sai a ce miladiya tana da shekara 700 ko 800, wane kaza sarkin musulmi ya hau mulki, har sun kiyaye date ɗin, wanda ba event ɗinsu ba ne, event ɗin mu. Ka gane? Sai Abdulmalik ɗan Marwana ya hau mulki, misali 700 after, ka gane?
Hijira.
A bayan, after Christ dai, bayan Annabi Isa misali alayhi salam, ba ai wa Annabi Isa. Ka gane magana na? A lokacin da mu muka yi abandon na mu namu event ɗin ma suna sa masa tarihi na lokacin su suke amfani da shi wajen ƙididdige lokacin aihuwa da abubuwa. So yana da muhimmanci mu san asalinmu, mu san identity, mu san cewa mu musulmi kuma muna bautawa Allah ne da waɗannan watanni. Watannin January zuwa Disamba muna karɓar albashi ne da su, ba bauta Allah muke da su ba. Watannin Muharram zuwa Zulhijja muna bautan Allah ne da su. Ya duk mu rarrabe wannan hannun dama na bauta da wannan hannun hagu na karɓar albashi.
Dr. Bashir Sheikh Tahir Usman Bauchi, idan muka duba yayin da ake ƙoƙarin shiga sabon watan Almuharram na sabuwar shekara ta addinin Musulunci ta 1448 kenan ko?
Da 48 za mu shiga.
Ƙoƙarin shiga. Kamar waɗanne irin ayyuka ne addinance waɗanda ake son musulmi ya gabatar a cikin wannan sabon wata?
Abin da ake so ya gabatar a sabon watan shekara, da farko ya tuba wa Allah ma dukkan zunuban da ya yi a shekarar da ta ƙare. Yau ɗin nan ka ce, "Allah, Allah, na roƙe ka duk abin da na aikata," ba wai daga 20 da 1446 zuwa 47 ba. A tun ran da ka rubuta mu alƙalamin balaga zuwa yau da nake magana, Allah, duk abin da na aikata na sabo, Allah, na tuba, ka yafe mu. Allah zai yafe. Har yanzu ya kamata mu yi amfani da karamcin Allah. Ana gane wannan? Zai yafe. Ya Allah, kuma ina da firm resolution a zuci cewa daga yau going forward, Eh, na ɗauki alƙawari insha Allah din iya ƙoƙarin ga ban ƙara maimaita wannan sabo ba.
Yaƙini.
Kuma zan maka biyayya a abin da ya rage mun na shekaru na rayuwa. In fa bashariya ta sa ka faɗi kai laifin fa, ba wai ka karya alƙawari sunanka ba, ka sake tuba, Allah zai yarda. Tuban muzuru yaren mu ne na mutane, ba yaren Allah ba ne. Shi Allah babu tuban muzuru a wurinsa, da ka ce ka tuba din ya yafe kuma ka yafu. So wannan shi ke da muhimmanci a rayuwar mu, cewa mu tuba wa Allah da abin da muka aikata a baya, mu kyautata wa Allah zato kuma a gaba, mu roƙe shi kuma zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali a gaba, musamman halin da ake ciki na tashin hankali na tsaro da ake ciki. Waɗanda na jiya jiya nan nake gaya waɗansu ɗalibai, nake ce musu, kun ga yaran nan da ke terrorize mutane a daji? Suka ce eh. Na ce school fees ɗinsu ne da bamu biya ba shekara 35 da suka wuce. Yanzu ka shiga daji suna karɓar school fees ɗin har da interest. Saboda shekara 35 da suka wuce ba yaro da zai iya sace mutum a yanzu wanda ba jariri ba ne a wancan lokaci, ko ma ba a haife shi ba, ko bai wuce ka zare masa ido ya je makaranta ba. Amma kowa ka tambaya uba a lokacin ta ce na riga na biya na 'ya'yana, ina iyayen suke, su biya musu mana. Mun ɗauka ba matsalan zai dawo kanmu ba.
Rashin taimakekeniya.
Da yanzu da tun wancan lokacin, domin abin da suke karɓa da sunan fansa, da an yi investing as at 1990, zai iya educating the entire northern children gabaki ɗaya, na daji da na birni, kowane yaro sai ya gama university a 100 million naira. 100 million naira ya isa educating ɗinsu duka. Amma yanzu
Saboda ƙarancin lokaci ya kamata mu ba da dama masu sauraro don ba da tasu Za kuma iya tuntuɓar mu a layukanmu na 09061612284 da kuma
Kuma gashi ma sun ma fara kira ba. 08031233362. Kai tsaye bari mu je ga wanda yake nan.
To, ga wani abu. Salamu alaikum. Oh, wa ke bisa layi? Muna tare da kai. To, kamar mun rasa shi.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Amadu Galadima daga ina? To, ka ɗan ɗaga muryarka, baƙo yana sauraron ka.
Ina babban baƙo barka da warhaka.
Masha Allah, assalamu alaikum. Na godiya.
To madalla, na ji daɗin wannan aiki da.
To madalla, mun gode. Hello, salamu alaikum, muna tare da wani?
Salamu alaikum, kuna tare da Haruna Umar.
To Malam Haruna, Malam yana jin ka.
Ina wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, ina godiya Malam Haruna.
Bayan da zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Ni ina tambaya ne, menene muna so a kara mana bayani akan wannan watan musulunci, wanda yanzu kasan yawancin jama'a yanzu ba su ma san na falalan watan musulunci ba, an riga kawai watan turawa ya riga ya wuce kamar watan addinin musulunci ba ma amfani da shi. Muna so a kara mana falalan da yake cikinta da kuma muhimman abubuwan da ya kamata yake ciki wanda da kamata malam Bahaushe da kuma mu musulmai a dinga faɗakar mana da shi yadda za mu dinga ilimantuwa da
To, falalan wannan wata da muke na Zulhijja shine a ciki Allah ya farlanta mana mu je mu ziyarci ɗakinsa ranar 9 ga wata, mu hau Arfa, 10 ga wata mu yanka, mu yi aski da sauransu. Sannan ko falalan wannan watanni 12 shine duk bauta da Allah ya wajabta mana akan waɗannan watanni a cikinsu ya wajabta mana. Wato in azumi ne Ramadana ne, in watan kaza ne kaza ne, amma su ne waɗanda musulunci ke itirafi da su a matsayin watanni, su ne watanninmu na bauta. Ba za ka haɗa aikin bauta da aikin albashi ba. Waɗancan watanni na albashi ne, waɗannan kuma na bautan Allah ne. Bautan Allah kuma daga nan har lahira za mu je da shi, amma wannan kuma a nan za mu bar su wannan lissafi na tare da wannan lissafi ɗin shi ma yana nan, Qur'ani ya faɗe shi cewa na January ɗin, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddara manazila ta'lamu adada sinin wal hisab. Amma dai wannan ɗin shine abin da yake akwai.
To jama'a, duka duka iya abin da ya sauka za mu iya gabatar muku kenan a cikin wannan shiri na wannan safiya, da kuma fatan za a yi mana afuwa bisa ɗan matsalar da muka samu kafin isowar malam. Kuma da haka ne za mu ja linzamin shirin baki ɗayansa. A madadin shi jagoran shirin Alkasim Bala da ɗan uwa abokin aiki
Adamu Muhammad Yalwagaji,
sai Ismaila Haya da ke kula da shirin. Bakonmu kuwa muna shine Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Dr. Muna godiya gaba, muna fatan gaba da sai kuma wanda ya masa riƙe alamin MB Sale. Duka madadin su baki da Ali Husaini da na jagoranci gabatar muku da shirin ke sallama da ku daga nan gidan rediyo Najeriya Glass FM Bauchi.